Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al'imam Bukhari da ke na Rijiyar Zaki a nan cikin garin Kano, a wannan yammaci na ranar Alhamis, daren Juma'a. Yau muna 28 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan tara, miladiya ta 2023. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya marar iyaka da ya ba mu damar wannan haɗuwa a wannan wuri a wannan rana, wadda haɗuwa ce da muke fatan ta zanto sanadiyar samuwar yardar Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma ta zanto wata matattara ce insha Allah za mu fahimci abubuwan da suka shafi addininmu, abin da ya shafi alaƙarmu da Ubangiji, alaƙarmu da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kuma abin da ya shafi zamantakewar mu a tsakaninmu. Babu shakka ilimi, kamar yadda muka sani, shi yake raya zukata. Babu abin da zuciya take buƙata da ta rayu kamar ilimi. Yadda ka san gangar jikinka tana buƙatar ci da sha saboda ta ci gaba da ɗorewa, to haka nan zuciya take buƙatar ilimi. Ilimi shine abincin zuciya. To aka ba ta ilimi sahihi ingantacce, to sai ta zanto zuciya ce lafiyayya. Idan kuma aka ciyar da ita abincin da yake mara kyau, to shikenan sai ta lalace. Shi yasa malamai na sunna har ko da yaushe ba sa ƙasa a gwiwa, musamman a ƙasar nan tamu, musamman kuma a yankinmu na arewa, ana ta ƙoƙari wajen ilmantar da al'umma. Za ka samu irin waɗannan darussa a ko'ina, musamman a irin waɗannan lokuta na tsakanin Magrib da Isha'i, bayan mutane sun gama kujuba kujubar neman abinci, maimakon su je su kwanta su yi ta bacci kamar mushe, sai su zo masallaci don kuma su samu abincin da zai raya musu zukata, wanda shi ne abincin da ya fi kowanne amfani a jikin ɗan adam, saboda shi ba zai barka ba har zuwa aljanna. Saɓanin wannan da zaka ci ka gina gangar jikinka, da zarar mutum ya mutu shikenan ƙasa da tsutsa ita ce za ta cinye wannan gangar jikin da ya tarbiyyance ta a nan rayuwarsa ta duniya. To kamar yadda muka sani, wannan cibiya ta Markazul Imam al-Bukhari lil Abhath wa Tarjama cibiya ce wacce ta ɗauki gabarin ilmantar da al'umma, karantar da su a kowane irin rukuni na al'umma, maza da mata da manya da yara, da waɗanda suke masu tasowa a cikin harkar karatu da ma waɗanda suke zurfi a cikin harkar karatu masu ido sosai. Wannan cibiya ta Imam Bukhari yana daga cikin ayyukan da take yi. Ana ga dai irin yadda ake ta dabdala a koyaushe cikin wannan cibiya, kuma masallatai kamar yadda aka sani daman makarantu ne asali. Nan ce makarantar asali, ita ce ta farko a tarihin musulunci. Don haka haka za ta ci gaba da zama makaranta ta farko. Wannan masallaci ana karatuttuka, wanda kuma a yanzu mun samu ƙarin sabon karatu wanda muke fatan insha Allahu zai ba da gudunmawa ba kaɗan ba wajen raya al'umma da ilimi da raya zukata da tsoron Allah. A yau za mu fara karatu, za mu fara sauraron karatu tare da ɗan uwa Sheikh Muhammad Awwal Nuh a Allemawi ko? Ko a Illemawi ko? Allemawi ko? Nisba ce zuwa ga 'yan liman ko? Ko haka ne ko?
Rijiyar Lemo.
Oh, nisba ce zuwa ga Rijiyar Lemo. Ah, to. Saboda haka yau an larabtar da Rijiyar Lemo. Maimakon a yi ta Hausa gwari-gwari, Rijiyar Lemo, to ni tunda nake gani ban fahimci larabcin ba sai. To alhamdulillah, Malam Muhammad yana ɗaya daga cikin matasa masu da'awa tun kafin ya tafi jami'ar Madina karatu. Yana ɗaya daga cikin matasa masu da'awa ƙwarai da gaske waɗanda suka ba da gudunmawa musamman wajen yaƙi da aƙidar Boko Haram. A cikin waɗanda suka ba da gudunmawa sosai da sosai tun farko-farkon tasowarta, guguwarta, su suka fara tararta da yaƙi.
Wanda sun gamu da jarabawa iri-iri a dalilin wannan. Allah subhanahu wataala ya rubuta masa tafiya jami'ar Madina domin ya je ya ci gaba da karatunsa a can. Kuma haka ya zauna a tsawon shekara 10 a jami'ar Madina, ya karatu a tsangayar ilimin hadisi. Ya yi karatunsa na farko a digirinsa na farko, ya yi na biyu. Yana dab da shiga digirinsa na uku ya bari ya taho don ya ci gaba da da'awa a cikin ƙasarsa. Kuma yana ɗaya daga cikin matasa waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su himma wajen bincike. Na san shi wajen bibiyar wato wuraren da sayar da littattafai da bibiyar sababbin littattafai duk da suka sauka. Wanda duk ya san shi a jami'a ya san shi da wannan. Kusan ɗalibai da dama sukan nemi taimakonsa wajen sanin littattafan da ya kamata su saya da ma inda ya kamata su same su da irin ma bugun da ya kamata su nema. To Allah subhanahu wataala ya sa ya dawo kuma muka yi nasara, ya zanto ya ba mu dama a wannan rana zai riƙa zuwa wannan majalisi namu yana ba da karatu a cikin abin da Allah subhanahu wataala ya bashi na ilimi. Muna masa godiya ƙwarai da gaske da wannan karamci da ya yi mana. Abin da zai fara karatu a cikinsa shine littafin aƙida ne. Littafin aƙida ne mai suna al-iqtisad fil i'tiqad. Littafin al-imam al-allama al-hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Ali ibn Surur al-Maqdisi al-Jama'ili, ɗaya daga cikin manyan malaman sunna wanda ya rasu shekara ta 600 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 600. Kaga ya gabaci su Ibn Taymiyyah ma. Ya ɗaya daga cikin almajiran Shehu Abdulkadir Jilani. Ya yi karatu a makarantar Shehu Abdulkadir Jilani, ya zauna a wajensa shi kwana 40 da shi da ɗan uwansa Muwaffaquddin Ibn Qudama al-Maqdisi. To asalinsa mutumin Falasɗin ne, na san wataƙila za ku ji shimfiɗa kaɗan a kansa daga wajen malam, amma da asalinsa mutumin Falasɗin ne, iyayensa suka yi hijira tun yana ƙarami zuwa Dimashq. Daga nan suka zauna a wata unguwa da ake kiranta As-Salihiyya, shi yasa ake masa nisba da As-Salihi. Kuma ya zanto gidansu gidan ilimi ne, don mahaifinsa ya kafa makaranta. Kusan su suka raya fiqhul Hanabila da kuma aqida ta Imam Ahmad a garin Dimashq ko a ƙasar Sham a lokacinsa. Kusan duka family ɗinsu, 'yan gidansu, Allah ya ba su ilimi. Kuka duba shi dai babban malami ne a fannin hadisi, shine mai littafin Umdatul Ahkam. Na sai yawanci kun san Umdatul Ahkam da ake karanta, to shine mai Umdatul Ahkam. Kuma ya rubuta littafai masu yawan gaske a cikin fannin hadisi. Littafinsa Al-Kamal fi Asma'ir Rijal, wanda shine tushe na littafin Tahdhibul Kamal na Mizzi. Kowa ya san irin ƙoƙarin da ya ƙwarai da gaske a cikin littafin. Dan uwansa, dan khalarsa, innasa, Muwaffaquddin Abdullahi ibn Ahmad ibn Muhammad Al-Maqdisi, shi kuma ya zanto ya yi fice a fannin fiqh. Littafinsa Al-Mughni, wanda yake littafi ne na fiqh, kuma ya zama kamar wani shakundum ne a cikin harkar fiqh. Ba fiqh ne da ya shafi Hanabila kaɗai ba, fiqh ne da yake fiqhul muqaran, ya taɓo sauran mazhabobi ma a ciki. Babban littafi ne wanda malaman fiqh suna ji da shi. To dan uwansa shi ya rubuta shi, sai ya zanto dan uwansa ya himmatu da sha'anin fiqh, shi kuma ya himmatu da sha'anin hadisi. Kowanne kuma ya zanto ya yi fice. Dan uwansa Muwaffaquddin Ibn Qudama ya rasu shekara 620, shi kuma Allah ya masa rasuwa shekara ta 600. To wannan littafin sa ne da ya rubuta akan al-iqtisad fil i'tiqad. Al-iqtisad ana nufin wato tsakaitawa. Al'ummar musulmi al'umma ce tsaka-tsaki, babu zarɓaɓiya a cikin sha'aninta kuma babu gazawa. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. To al-iqtisad yana nufin al-wasatiyya fil i'tiqad, a cikin abin da ya shafi aqida. To kusan ya taɓo abubuwa da dama waɗanda suka shafi aqida ta ahlus sunna, musamman al'amuran da ake kai ruwa rana da 'yan biɗa a kansu, mas'alolin aƙida waɗanda ake kai ruwa rana da 'yan biɗa tun a wancan lokacin har zuwa yanzu a kansu, su ya fi ba da himma a kansu. Shi yasa za ga ya fara magana tun daga maganar uluwillah azza wa jalla, ka san Ubangiji subhanahu wata'ala Wato ya daidaita akan al'arshinsa, ba gauraye yake da halittarsa ba. To ya ci gaba da kawo waɗannan sifat waɗanda abin nan da yawa daga cikin 'yan bida'a suke kore su daga Allah subhanahu wataala, ya tabbatar da su da nassoshi. Shi yasa za ku karanta littafin za ku ga wato ko ina aya ce sai hadisi, aya sai hadisi, baya ta'amuli da wani abu, aya sai hadisi sai maganganun magabata. Saboda na tabbata ‘yan uwa za su ƙaru ƙwarai da gaske, kuma za a taimaka wajen kawar da shubuhohi da dama waɗanda ake tusowa a cikin harkar aƙida, musamman a cikin wannan lokaci da addinin musulunci ya zanto addini da ake kai wa farmaki ko ta ko'ina, daga ciki daga waje. To irin waɗannan karatuttuka su za su ba wa mutum kariya, su za su zama masa rigakafi daga dukkan wata fitina da take iya tasowa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba wa malam jagoranci, ya masa jagoranci, kuma saisaita masa harshensa, ya ba shi ƙarfin gwiwa, kuma wannan ƙoƙari da zai yi Allah subhanahu wataala ya sa masa shi a mizaninsa. Insha Allah karatun da za a yi a nan za a kuma riƙa haska shi a tashar Sunna TV insha Allah. Idan aka tantance lokacin za a sanar da 'yan uwa ga lokacin da za su kalle shi a bayan sun zo sun saurara da wanda ba su samu zuwa ba. Allah ya ba mu dacewa, Allah subhanahu wataala ya ba da lada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. تفضل. تفضل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بارك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A farko kafin shiga cikin karatu, godiya zan miƙa ta musamman ga babban malaminmu Sheikh Dr. Muhammad Sani. Hakika ba ni da abin da zan ce wa malam sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alheri. Malam ya yi min abubuwan da ko mahaifi iyakacinsu zai yi wa ɗansa. Baiwa da minnar da malam yake da ita a kaina ba za su kirgu ba. Amma dai zan ambata muku guda ɗaya daga cikin dubban abubuwan da ya yi min na alheri, wanda zan lissafa wannan wanda zan ambata muku a matsayin shine jagaba cikin ainihin dukkan wata kyautatawa da malam ya yi. Na fara yunƙurin neman jami'ar Islamiyya tun shekarar 1999. Allah bai kaddara na samu ba. Na sake nema shekarar 2000 ban samu ba, na haƙura. Aka ba ni shawara shekarar 2003, na sake jarrabawa dai ban samu ba. Daga nan na watsar da maganar neman jami'a, na ci gaba da harkokina na karatu da karantarwa. A cikin ikon Allah, bayan fitinar Boko Haram da irin ɗan ƙoƙarin da muka da ba bai taka kara ya karya ba wajen yaƙar wannan fikirar, alhamdulillahi an ci nasara, mutane da matasa da yawa sun dawo daga wannan fikirar sababin.
Bayan Allah ya kaddara abin da ya kaddara na wannan rikici, sai na ga lokaci ya yi da kawai in koma makaranta. Kafin ƙoƙarin tafiya jami'a Islamiyya, na ga bari tafi makaranta mafi kusa, na tafi jami'ar Nijar. Tun a lokacin malam ya fara nuna mun abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ya rubuta mun risala khassa zuwa ga ɗaya daga cikin aminansa malaman wannan jami'a ta Nijar, Dr. Baba Ibrahim. Ina kai wa Dr. Baba Ibrahim wannan takarda, ya karanta, ya ga abin da malam ya faɗa game da ni da alaƙar da ke tsakaninmu. Ya rungume ni, ya ja ni, ya haɗa ni da sauran malamai da a lokacin muka je za su yi mana jarabawa ta shiga jami'a. Ya gaya musu ga shi ga shi ga takardar da wane ya bani, yana cewa shekinsu Dr. Muhammad Sani ga takardar da ya bashi, saboda haka ga matsayina a wajensu. Kusan ma sun dai mun jarabawa ne kawai ba saboda cika ka'ida. Ina jami'an Nijar, wani yanayi ya kama da na buƙaci in sake tafiya wani guri mai nisa. Malam ya sake yi min abin da har in mutu ba zan manta da shi ba. Lokacin da zan tafi neman jami'a Islamiyya, malam ya rubuta min takarda wacce ba na tsammanin ya taɓa rubuta wa wani daga cikin ɗalibai irin wannan takardar. Ya ce in je in kai wa Sheikh Zarban rahimahullah. Na tafi, na je na sauka a Madina, na samu yan uwa cikin ɗalibai. Ba na mantawa a Dr. Ibrahim Bama ya jagoranci ni muka tafi gurin Sheikh Zarban rahimahullah. Muna ba wa Sheikh Zarban takardar nan, ya karanta, ya tashi tsaye, ya ɗauki waya take ya kira Amid na Kabul wa Tasjil, ya gaya masa ga wane, ga irin abin da Dr. Muhammad Sani ya faɗa a kansa. Saboda haka mu'amalarsa mu'amala ce khassa. A lokacin an kusantar shihi ya ƙare, ma'ana ɗaliban da za a ɗauka a wannan shekarar an riga an ayyana su, kawai ba a saki sunayen ba ne. Amma haka Sheikh Zarban ya ce lallai a tabbatar an sa sunana a wanda za a ɗauka a wannan shekarar. Na je Amid na Kabul wa Tasjil, aminan su malam ne, a madadin amin wata jarabawa sai abin ya zama hira kawai. Muka taso a bayan wannan sai ya ce to tunda akwai ka'ida ta sai an maka muƙabala, ka je a yi maka muƙabala. Na je a lokacin lajina Afirkiya sun tashi, na dawo na same shi, sai ce mu je kowace lajina sai mun muƙabala. Muka je, ba mu samu lajinan da ofishinsa yake buɗe ba sai lajinan Asiya, wanda suke kula da ɗaliban ɓangaren ƙasashen Asia. Aka sa su suka yi mun muƙabala, suka karɓi takarduna. Sheikh Zarban ya ce to maza in taho gida in zo in jira kabul. Na taho, Allah ya saka wa Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, Ibrahim Abdullah Rijiyar Lemo. Sheikh Zarban ya kira shi ya ce maza maza ya tabbatar na taho gida, saboda in ban taho a lokacin ba, in kabul ya sauka zan samu matsala wajen komawa. Na taho, bayan na dawo gida, saboda muhimmancin wannan takardar da malam ya rubuta ya bani, Sheikh Zarban rahimahullah bai gushe ba yana mutaba'ar lamarina bayan na baro ƙasar na dawo gida. Sai ya zama an samu akasi, lajinar da suka yi mun muƙabala kawai sun tunda sun san a wannan shekara an riga an gama tarshihi, kawai takardun sai suka ɗauka suka jefa su cikin taron yuyuyu na takardun da sai shekara mai zuwa za a duba su. Da haka aka nemi takarduna aka rasa. Sheikh Zarban ya kira Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, Ba a ga takarduna ba, don haka lallai a mun magana in sake tura wasu takardu. Ina nan Sheikh Ibrahim Rijiyar Lemo ya kira ni ya ce ga matsalar da aka samu, don haka Sheikh Zarban ya ce maza maza sake tura wasu takardu. Na sake tura wasu takardu. Ina zaune kuwa da wannan muƙabalar da saukar sunaye bai wuce 'yan satuttuka ba, sunana ya fita. Na je na ci gaba da karatu. Haka malam ya ci gaba da mutaba'ar lamarina har na gama digiri na na farko, na shiga digiri na biyu, bai daina mutaba'ar lamarina ba. Ba abin da zan ce malam sai Allah subhanahu wataala ya saka masa da alheri. Hakika ba ni da abin da zan biya shi. Shi sa hatta wannan karatun da malam ya ce gabatar umarni ne, ba wai ɗalab ba ne. Na je kwanakin baya sanarwar da ya ce sun roƙi, a ba roƙo ba ne gaskiya, umarni ne malam ya bani, kuma umarninsa umarnin mahaifi ne ga ɗa. Don har ɗan jinkiri da na samu, don tun farkon dawowa ta ya yi maganar karatu, to a lokacin gaskiya ban samu nutsuwa ba, a sai da na shiga damuwa. Su ƴan uwa da muka tare da su sun sani, sai nake gaya musu ina takaicin malam ya buƙaci in yi abu, na yi jinkiri ban yi ba, kar ya kamar ko ina zuƙewa ne ba na son yi wannan. Na shiga damuwa. Allah da ya kaddara sai yanzu za a fara, wanda ya kamata a ce an fara tun 'yan watanni da suka gabata. Allah ya saka wa malam da alheri. Allah ya saka wa malam da alheri. Abu na biyu, ina neman afuwa a madadin muƙaddimar da ya kamata mu yi na shiga littafin. Mun samu kuskure, sai yanzu da malam yana son buɗe masa littafin, ashe mujalladin da na ɗauko na littafin ba shi ba ne, ko kuma ina tsammani da yake mun samu matsala ta da muka yanzu a hanya, motar mu ta samu matsala tana zubar da mai, sai muka kira ɗaya daga cikin uwa muka canza mota, waccan aka koma da ita gurin gyara. Ina kyauta zaton ko asalin mujallad da yake littafin na ɗauko shi ne dinnal majmu'a ta mutum da Darul Ifta suka buga. To asalin mujalladin da littafin yake ciki mujalladi na 10 ne, yanzu kuma littafin da ke gaba na mujalladi na 12 ne. Saboda haka insha Allah wannan zaman zai zama muqaddima ce. Sati mai zuwa insha Allah sai mu shiga karatu da gurgudu. Muqaddimar da za mu kuma, tunda littafi ne na aqida, sai mu yi muqaddama umuman game da muhimmancin ilimin aqida, da kuma in Allah ya samu da lokaci ta takaitaccen tarihin yadda aka fara rubutu game da aƙida. Ilimin aƙida ilimi ne da ya fi kowane ilimi muhimmanci a cikin fannoni na ilimin addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, ya fara kira zuwa ga addini, sai da ya ɗau shekara 10 cif yana kira zuwa ga a kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, ba a saukar da kowane nau'i na ainihin ayyuka na shari'a da aka ɗora wa mukallafai ba. Sai bayan shekara 10 aka saukar da sallah, sannan sauran shari'o'i suka biyo baya, tare da ci gaba da ainihin kira zuwa ga tauhidi da aƙida, da kuma gyara aƙidun waɗanda ainihin suka musulunta, da irin kurakuran da za su samu ƙila a farkon shigarsu musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har ya bar duniya aikin da yake kenan tukuru. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sahabbansa da yake aike zuwa wasu garuruwa domin kira zuwa ga addini, farkon abin da yake fara umartar su su yi kira zuwa gare shi shine su yi kira zuwa ga tauhidi, kamar yadda kissa shahararriya ta Mu'az bin Jabal, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa Yaman, yake ce masa: "Innaka tati qauman ahla kitab, liyakun awwal ma tad'uhum ilayhi an ila an yuwahhidullah." Zaka je ka haɗu da waɗansu mutane waɗanda an ba su littafi, an saukar musu da littafi kafin wannan littafin da zaka kira su zuwa gare shi. Da haka in ka je, ya zama farkon abin da zaka kira su gare shi shine su kaɗaita Allah. Idan sun bi ka, sannan ka isar musu da sauran ainihin shari'o'i na addini. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har ya bar duniya, babban abin da ya yi wasiya gare shi shine abin da yake da alaƙa da kariya ga tauhidi da tsoratarwa ga barin kaucewa hanya ta tauhidi. Haka nan sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da suka kasance suna koya daga gare shi kenan. Sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a zamanin su sun kasance ba su da buƙatar a ce an wallafa musu wani littafi da yake magana akan aƙida keɓance bayan littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake koyar da su a aikace. Sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun kasance suna da kubutacciyar zuciya, lafiyayyen zuciya, suna da lafiyayyun zukata, wanda duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ga annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya shafi aƙida, suna fahimtarsa daidai yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a fahimce shi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya da take umarni ko kuma da take ba da labari game da wata siffa daga cikin siffofinsa, misali faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, da faɗinsa subhanahu wa ta'ala wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, faɗinsa subhanahu wa ta'ala وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء، faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, da dukkan sauran ayoyi na siffofi da ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wanda yake ba da labari a irin siffofinsa, sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama sun kasance suna da kyakkyawar fahimta game da waɗannan ayoyi, domin abubuwa kusan guda uku ko huɗu. Na ɗaya dai, kasancewarsu suna da lafiyayyun zukata, babu waɗansu shigohi ko waɗansu gurɓatattun aƙidu a cikin zukatansu. Na biyu, suna tare da ainihin amintaccen ɗan saƙo wanda dukkan wani abu da suke buƙatar su san shi zai isar musu shi, zai kuma yi musu bayanin sa filla-filla. Na uku, sun kasance ainihin ba su cakuɗuwa da waɗansu masu gurɓatattun aƙidu da za su ainihin canza musu fikira ko su canza musu tunani. Sannan daɗi akan haka, alƙur'anin nan da hadisan da suke zuwa daga bakin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yaransu yake sauka. Alƙur'ani da yaransu yake sauka, sun san ma'anonin shi. Da aka ce ar-rahmanu ala arshi istawa, sun san menene ar-rahmanu ala arshi istawa, sun san menene ma'anar istiwa'i. Ba sa buƙatar ainihin su tambayi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama yaya Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita kan al'arshinsa. Don haka za ka ji da yawa ainihin sahabbai suna tambayar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hukunce-hukunce na shari'a daban-daban, hukunce-hukuncen da suka shige musu duhu, amma ba za ka taɓa jin wani daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tambayi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da wata sifa daga cikin sifofin Allah cewa ya hakikaninta take, ko kuma yaya wannan idan muka ce za mu ainihin siffanta Allah da wannan siffar, to mun kamanta shi da halittu, don haka ya za mu yi mata tawili. Ba za ka taɓa samun hadisi la sahihi wala da'ifi wanda ainihin sahabbai suka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallama game da wata siffa daga cikin siffofinsa, ba za ka taɓa samun wannan ba. Shi yasa duk wanda yake son shari'a, to shari'a su ita ce shari'a, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa man kana minkum mustannan falyastanna biman qad mat fa innal hayya la yu'manu alaihi fitna.
Ya ci gaba da cewa ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abarru hadhihi al-ummati quluba wa a'maquha ilma wa aqalluha takallufa, qaumun اختارهم الله لصحبة نبيه صلى الله عليه وآله وسلم، فاعرفوا لهم حقهم وتمسكوا بهديهم فإنهم كانوا على الهدي المستقيم. Yace duk wanda zai koyi a cikin ku, yake gaya wa tabi'ai, to falyastanna biman qad mat, to yi koyi da waɗanda suka riga suka rasu, suka riga suka wuce, yana nufin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Su waɗannan su ne sahabban manzo, zukatansu sun fi kowace kowaɗanne zukata a cikin al'umma, a cikin wannan al'umma, sun fi kowa kubutan zuciya, sun fi kowa lafiyayyen zuciya, wa a'maquha ilman, kuma sun fi kowa zurfin ilimi, wa aqalluha takallufan, sannan sun fi kowa ƙarancin takallufi, ba sa kallafa wa kansu wannan ayar da take nufi, nan an muka siffanta Allah da wannan sifar mun kamanta shi da halittu, ainihin kaza, ba su da wannan. Me Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ya saukar da Alqur'ani da cikakken bayani, kamar yadda yake cewa innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Sun san cewa Alqur'anin nan ba zaurance ba ne, bayani ne filla filla, kuma Allah subhanahu wataala ya san fahimtar su, ya saukar da waɗannan ayoyin da yarensu. To don haka abin da suka sani a yarensu shine abin da za su fahimta a cikin waɗannan ayoyi. Haka sahabbai suka tafi a lokacinsu, babu wata gurɓatacciyar aƙida. Ko da an samu saɓani a tsakaninsu, za ka ga saɓani ne da bai shafi aƙida ba, kuma baya haifar da rarrabuwar kai tsakaninsu. Haka manyan tabi'ai, kwatsam ana cikin tafiya sai aka samu waɗansu gurɓatattun aƙidu suka riƙa shigowa, suna saɗaɗowa, suna shigowa musulunci daga waɗansu addinai da ba musulunci ba. Wannan Ma'bad bin Khalid al-Juhani shi ne farkon wanda ya fara fitar da aƙida, ya fara zuwa da aƙida ta ainihin musun ƙaddara ta Ubangiji, wanda Ma'bad al-Juhani ya ɗauko wannan aƙidar tasa ta ainihin ƙaryata ƙaddara ta Ubangiji daga wani Kirista da ake kiransa Yunus Sansoya ko Abu Yunus Sansoya al-Aswari. Hakanan wannan da ake kira Bayahudan nan da ake kira Abdullahi bin Saba al-Yahudi ya zo da aƙidar, ya shigo da aƙida ta Shi'a, ya yi kira zuwa ga abin da ya kira raj'a da alwaqfu, da kai ƙarshe ma da ya allantar da Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ya shigo da munanan aƙidu daga ainihin addininsa na Yahudanci. Hakanan idan ka ɗauki Jaham bin Safwan wanda ya kawo aƙidar Jahmiyya, shi ma za ka ga asalin aƙidar ta zo ne daga gurin Yahudawa, domin Jaham bin Safwan ya ɗauki wannan aƙidar ne daga Ja'd bin Dirham, wanda gwamnan Iraki a wannan lokacin Khalid bin Abdullah al-Qasri ya kashe shi, ya yi layya da shi. Shi kuma Ja'd bin Dirham ya ɗauko wannan aƙidar ne daga Aban bin Sam'an, wanda Aban bin Sam'an ɗan ma'ana ɗan ‘'yar uwar Labid bin Asam ne, wanda ba Yahudi ne shahararre sananne wanda yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sihiri. To bai wannan ba Yahudi Labid bin Asam shine kawun Aban bin Sam'an. Aban bin Sam'an ya ɗauki wannan aƙida daga wajensa, ya ba wa ya koyar da Ja'ad bin Dirham, Ja'ad bin Dirham ya koyar da Jaham bin Safwan, Jaham bin Safwan shi ya yaɗa ta cikin al'umma. Wanda misali ka ɗauki alƙawli bi khalqil Qur'an wanda Jahmiya suke kai, Asalinsa daga shi wannan Labid ne, saboda Labid shahararre ne, an san shi, shine yake da aƙidar cewa Attaura halitta ce. Wannan aƙidar ta Attaura halitta ce ita ce ya ɗarsa ta ga Aban bin Sam'an, shi kuma ya ɗarsa ta ga Ja'd bin Dirham, shi kuma ya kai ta ga Jahm bin Safwan har ta yaɗu cikin al'umma. Haka ka zo ga Wasil bin Ata, wanda ya zo da mutazilanci, wanda suka kawo, suka assasa masa waɗansu rukunai guda biyar saɓanin rukunan musulunci: at-tauhid wal adl, infaz al-wa'id, manzila bayna al-manzilatayn, al-amr bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar, wanda duk akwai abubuwan da suke nufi da su. Suka yi musun azabar kabari, suka ƙaryata mizani da hisabi da sirati, suka ƙaryata abubuwa da yawa daga cikin al'amura da suka sha a ginshiƙai na aƙida. Haka nan in ka haka tawo har ka zo ga Muhammad bin Karram as-Sijistani, wanda ya zo da aƙida wannan mazhaba ta Karramiyya, wanda su kuma suke da aƙida ta tajsim, suna kamanta Allah da halitta, suna kamanta Allah da, suna ganin Allah subhanahu wataala kamar ainihin sauran halittu yake ko kamar mutane yake. Waɗannan ma'ana duka waɗannan aƙidun in ka lura za ka ga a zamanin sahabbai babu su, a zamanin manyan tabi'ai babu su, daga baya suka dinga saɗaɗowa. Kuma duk in ka bi tarihin su zaka ga sun saɗaɗo ne, sun shiga musulunci daga waɗansu aƙidu da suka daga waɗansu addinai ba na musulunci ba, ko dai yahudanci ko kiristanci ko mamajusanci. Abin ya zo ya ƙara dagulewa lokacin da Abdullahi bin Harun Rashid, wanda aka fi sani da Ma'mun, bayan ya zama khalifa, kuma dawa mutum ne mai ainihin jarabar son karanta littattafan al'umman da suka gabata, ya sa aka je Rome aka fassara masa littattafan falsafa na Rumawa, aka fassara shi zuwa ga Larabci, aka shigo da shi daula ta musulunci, aka shigo da waɗannan littattafan daula ta musulunci. A nan ne Jahamiyawa da Mutazilawa da sauran ainihin ƙungiyoyi na 'yan bidiya suka samu ainihin kakarsu ta yanke saƙa. Kamar yadda Bahaushe yake cewa, wanda yake sharar masallaci zai yi ta kasuwa. Tunda sun saki Alƙur'ani, sun saki sunan Manzo sallallahu alaihi wa sallam, da aka yanzu dole suna neman abin da za su dogara da shi wajen ainihin kafa hujjoji game da aƙidunsu. Da haka da suka ga waɗannan littattafai na falsafan Girkawa, falsafan Romawa, wanda aka fassara zuwa ga Larabci da umarnin Ma'mun, sai suka yi ukufi a kansu, suka ainihin riga karanta su, suna ƙara ɗebo waɗannan miyagun aƙidu na ainihin waɗannan kafirai, suna shigo da musu daga musulunci, suna shigo da su cikin musulunci, wanda su ne tushe na ainihin ilmul kalam, wanda har yanzu ake ta fama da shi. Gashi nan yana ta wahalar da ainihin da yawa daga cikin waɗanda suke dangantuwa zuwa ga musulunci. A lokacin da waɗannan abubuwan suka faru, malamai ba su zauna ainihin sun zura ido ba. Malamai sun tashi don yaƙar waɗannan baƙin ainihin fikirori da suke shigowa musulunci, kama daga rudud da suke musu da baki zuwa ga ainihin rubuce-rubuce, wanda tun ƙarni na biyu aka fara rubutu akan aƙida, wanda waɗannan abubuwan da suna cikin sabubban da suka sa aka fara rubutu akan aƙida. Farko farkon littattafan da aka fara rubutawa a ƙarni na biyu an rubuta su da sunan Alfiqhul Akbar, wanda ya fi shahara da wannan sunan shine littafin al-Imam Abu Hanifa Nu'man bin Thabit al-Kufi, wanda ya rasa shekara ta 150 bayan hijira. Wannan littafin littafi ne ƙarami, amma ya ƙunshi abubuwa da yawa a ciki. Ya ƙunshi usul na aƙidar magabata, aƙidar salaf salih, sannan ya ƙunshi raddi ga Jahmiyya da raddi ga Mu'tazila ga raddi ga Shi'a. Haka nan akwai wani littafi shi ma Alfiqh Akbar da ake dangantawa ga Imam Ash-Shafi'i, sai dai Zance mafi inganci, wannan littafin ba wallafin Imam Shafi'i ba ne, bal wallafi ne dai na ɗaya daga cikin ainihin malamai na wannan zamani. A ƙarni na uku, tadwin, ma'ana rubutu game da aƙida, ya ƙara yaɗuwa, sai malamai suka koma rubutu da aka faɗaɗa wajen rubutu da kuma aka faɗaɗa wajen sanya ma ainihin littattafan sunaye daban-daban. Daga cikin sunayen da aka littattafan da suka shahara a wannan a ƙarni na uku, akwai littattafan da aka rubuta da sunan al-iman, wanda ɗaya daga cikinsu littafin al-iman na Abubakar ibn Abi Shaiba da al-iman na Imam Ahmad bin Hanbal, wanda dukansu an ɗabba'a su da tahqiq na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, da littafin Kitab al-Iman wa ma'alimihi wa sunanihi na Abu Ubaid Al-Qasim bin Sallam, da sauran littattafai na wanda suka zo da wannan suna na al-iman, kamar al-iman na Ibn Manda, al-iman na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yana da littattafai guda biyu da ya sanya masa suna al-iman, akwai al-iman al-kabir da al-iman al-awsat, dukan su an ɗabba'a su. Sannan akwai har yanzu a ƙarni na biyu an rubuta littattafan da suka shafi aƙida da sunan as-sunna, kamar littafin as-sunna na har yanzu dai Abubakar ibn Abi Shayba, da as-sunna na Imam Ahmad bin Hanbal, da as-sunna na Abubakar al-Marwazi, da as-sunna na ɗan gidan Imam Ahmad, Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, da bayanin sunnati wal jama'a. Akwai littafin bayanin sunnati wal jama'a wanda muka fi saninsa da al-aqidat tahawiyya na Imam Abu Ja'far al-Tahawi, asalin sunansa bayanin sunnati wal jama'a. Hakanan an rubuta littattafai in ka zo ƙarshe-ƙarshen ƙarni na uku zuwa ƙarni na huɗu, an rubuta littattafai da sunan at-tauhid, kamar at-tauhid wa ma'rifatu sifatir rahman na Ibn Khuzaima. Kamar at-tauhid na ainihin Ibn Manda, kamar Tajrid at-tauhid al-mufid na Maqrizi, wanda Tajrid at-tauhid al-mufid littafi ne ƙarami a hajarinsa, amma littafi ne mai matuƙar fa'ida. Kusan malamai suna cewa shine farkon littafin da aka wallafa shi a game da tauhidul uluhiyya ala sabil istiqlal, ma'ana littafin da aka ware tauhidul uluhiyya aka yi rubutu a kansa musamman shine a littafi na farko, shine littafin a Maqrizi, Muwaffaq Ibn Qudama, Limat al-Itiqad, da dai sauran littafai da dama da aka rubuta da wannan suna na al-Itiqad. Kamar yadda za mu ga a wannan babi na tarihi, a ma'ana babi da littattafan da aka wallafa na itiqad, za ka ga an rubuta su da manahij mukhtalifa. Waɗansu sun yi su a taƙaice, waɗansu sun yi su mutawassita, waɗansu sun yalwata, wasu kuma sun ainihin a tattara, ma'ana sun bi kowane manhaji, sun yi wallafa littattafai da dama. Sai ka ga wasu littattafan, kamar misali Shekul Islam Ibn Taymiyyah, ba ya kowane manhaji. Misali, ka ɗauki littattafansa guda uku, al-Aqida Wasitiyya da Alhamawiyya da Tadmuriyya. Idan ka lura, za ka ga al-Aqida Wasitiyya ya yi shi muktasar, ya bayyana usul na Sunna wal Jama'a bil adilla. A Hamawiyya kuma sai ya faɗaɗa, ya zama ya wasa shi sama da Wasitiyya. A Tadmuriyya kuma sai ya shagaltu da ainihin irad na shubuhohi na ainihin Allah da kaga idan misali kana son karanta littafin Ibn Taymiyyah, to ka yi ƙoƙari ka gane wanda littafi ne ya yi shi mutarsa. Misali, kana son ka karanta littafin sa aqida, Mabuɗi da za ka gane littattafai ko kuma karatu na Ibnu da littattafan Ibnu Taymiyya, misali ka fara da aqidar Wasitiyya, idan ka gama ka koma Alhamawiyya, idan ka gama ka koma Tadmuriyya. To insha Allah ka karanta waɗannan littattafan guda uku, to zaka ga sauran littattafai na Ibnu Taymiyya kamar mabuɗi ne da ka buɗe su, insha Allah duk inda ka shiga ka kana fahimta. Amma ka ce za ka ɗauko karatun littattafan Ibnu Taymiyya daga sama, to za ka yi ta tafiya ne baka san ina ka dosa ba. Kamar yadda muka bayani, wannan muƙaddima ce insha Allah, kasancewar littafin da ya kamata mu zo da shi mun yi kuskure kila mun bar shi a cikin mota, kuma na ga ruwa yana ainihin ƙara ƙarfi, ba mamaki ya zama akwai mutane a waje, kan mu takura da yawa. Insha Allah za mu tsaya a nan. Sati mai zuwa insha Allah za mu ɗan yi takaitaccen tsokaci game da tarjamar wannan mawallafin wannan littafi da za mu shiga, da kuma takaitaccen bayani game da shi littafin kansa. Sannan insha Allah mu shiga cikin littafin kai tsaye. Abin da muka faɗa da dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Kuskure, Allah subhanahu wataala ya gane da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Wanda ba mu gane ba, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.